Albir, ko a fassara da biyayya, ko a fassara da nagarta. Muka duba za mu ga cewa wannan albir ɗin shi ne gaba ɗaya abin da ya haɗa addini, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana shi, albirru husnul khuluq. Shi yasa malamai suke cewa in mutum yana son usul, wato tushe gaba ɗaya na abin da aka aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shi, bu'istu li utammima makarimal akhlaq, to ya karanta wannan ayar, ya haɗa gaba ɗaya. To kuma wannan ne zai bayu akan cewa ashe mutum ba zai iya yin addini ya ce misali ni kawai mai lizimtar sallah da azumi da waɗannan abubuwan, alhalin bai yi ba, bai wa atal mal ala hubbi dhawil qurba wal yatama wal masakin ba, a bai zamanto was sabirina fil ba'sa'i wad dharra'i ba, a bai zamanto wal mufuna bi ahdihim idza ahadu ba. Waɗannan sai zamanto ya riƙe wani ɓangare ne na addini, amma hakikar dunkulan abin da wato Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shi bai riko da shi ba. Wani fa ya riko da wani ɓangare, ya saki wani ɓangare. Daga cikin abu misali na uku a cikin wannan ayar da malamai suke faɗa, misali wannan malaman lugha ne suke magana, suke cewa Ubangiji subhanahu wata'ala ya fara da ya bayani khabar inna, khabar, wato khabar inna din ne, walakin albirra, lakinna manufa lakinna wanda ɗaya daga cikin akhawatu inna ce, yayi da fata da duk gaba ɗayansu da nasaba da nasaba da nasaba da khabar ɗin da rufu'a da rufu'a da rufu'a, amma da ya zo wasabirina bai zamanto da kisra, bai zamanto ba yi akafinsa akan wal mufuna bi ahdihim ba. Malamai suke cewa wannan yana nuna girman al'amarin, saboda duk waɗancan abubuwan da aka faɗa suna da alaƙa da sabr, sai zamanto sai aka kawo shi babul ikhtisas, wa akhussu sabirina fil ba'sa'i wad dharra'i wa hina al ba's, saboda wanda yi wannan wancan zai zame masa kamar wato abu ne wanda zai zamanto da sauƙi. To Ubangiji subhanahu wata'ala bayan yayi bayanin waɗannan gaba ɗaya, sai bayanin cewa ulaika alladhina sadaqu, kamar yadda malam ya bayani cewa sidq din a ɓangarorin guda uku gaba ɗaya. Sidqul lisan ɗin, harshen sa ya zamanto daidai. Sidqul a'mal ɗin ya zama, sidqul ahwal ba ikhlasi saboda Allah yi ya zamanto. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce idan an sifanti da waɗannan gaba ɗaya, to waɗannan su ne muttaqun. To kuma daga wannan wato gabar har mu je ƙarshen wannan surar, kaga cewa maimaita abu guda ɗaya za a yi ta yi na waɗannan, ana faɗaɗa ana faɗaɗawa. Saboda idan mutum ya duba almuttaqun ɗin nan, aya ta gaba aya ce za ta yi magana kan kisasi. Ita ma walakum fil qisasi hayatun ya ulul albab la'allakum tattaqun. Takawa ake son ya koma, kaga kamar wancan ne dai ake maimaita. In an zo maganar misali wasiya, ita ma haqqan alal muttaqin, takawa ne. In an zo azumi, la'allakum tattaqun, har zuwa ƙarshen surar. To kuma wannan ƙarshen surar shi yasa Ubangiji subhanahu wataala bayan wannan ayar, kamar wadda ita ce wato kamar zuciyar wato ma'anonin, sai a ƙarshen ayar ma sai aka rufe mana da su. Ubangiji subhanahu wataala ne ya ga walakin albirra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyyin. Sai ya ce amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbil mu'min kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu bayna ahadin wa ilaykal masir. Sai zamanto ya wakilci yawmul akhir din. Saboda haka wannan ayar inda za a tsaya a kanta misali a wannan bayyana din da wannan, zai zamanto ta ƙunshi gaba ɗaya. To amma da yake tadabbur ake, sai zamanto tabawa za a yi ya zamanto, amma lallai mu a matsayin mu na musulmi waɗannan abubuwan su rinka halartu mana yau da gobe akan wannan ayar, domin ita ce lan tanalul birra din.
To alhamdulillah.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.